Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Dan Ba Ƙara. Labari ne da na kawo muku shi domin taya ku murnar barka da sallah, da fatan kun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, amin summa amin. Labari ne da marubuciya Amira Adam ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Wannan dai labari, kamar yadda na gaya muku, gajeren labari ne wanda na sa mai taken barka da sallah. Duk kun yi layya kun ƙunshe a ɗaki, ni ba ku kawo min ba, to ni ga labari nan na kawo muku. Da fatan za ku nishaɗantu da wannan labari namu. Dan Ba Ƙara kashi na ɗaya. Mai Jidda, Mai Jidda, wai kina ina ne? Sai kwala miki kira nake, kin shanya ni daga ɗaukan kallabi, tuni kin shafa lokaci har na fara gajiya. So ke mu rasa motar, kina sane dai yau Juma'a, ga rana ta ɗaga. Gwaggo Larai ce ke tsaye da shirinta, da alama fita za su yi. Mai Jidda ce ta ƙaraso mayafinta a hannu tana ƙoƙarin ɗaura ɗankwali. Cikin mita da tsiwa take yi wa Gwaggo Larai magana, "Haba Gwaggo, ke kin cika raki, duk ki bi ki ta yi wa mutane sanabi, mu je ni ko a soro na sa hijabi na." Haba Gwaggo, Larai ta yi cikin takaici abin da Mai Jidda ta yi mata, ta yi kwafa ta ce, "Allah ya shirya ki ‘yar nan kin ji, Allah ya nuna min ranar da zan ga aurenki. Mai Jidda, kin san dai ba na son laifinki, amma ni me yasa ba kya shayin faɗa min magana ne?" Mai Jidda ko ta kan Gwaggo ba ta bi ba, ta ci gaba da sabgar gabanta. Har sun je ƙofa suka ji mai kifi na talla. Da sauri Gwaggo ta tsaida shi, har ya kusan shan kwana ya dawo. Guda uku aka zuba wa Gwaggo suka fara ciniki da ita. Sun yi ta ciniki ita da mai kifi har suka ƙarƙare a 450. Gwaggo ta zuge jakarta. Ɗan aljihun da ake wa tsofaffi a jikin siket ɗinsu na ciki. Ta ciro kuɗin, tuni mai kifi ya yanka kifi yana shirin zubawa a cikin leda. Ai kuwa Mai Jidda ta yi karab ta ce, "Gwaggo, wannan mitsi-mitsin kifin za ki siya 450? Wallahi ya daki hancinki. Wannan kifin da bai wuce a 150 ba cap ɗin, lallai ma kuɗin me suka yi miki yawa ko?" Ai kuwa da sauri mai kifi ya kalle ta ya watsa mata rara. Gwaggo jin kalaman Mai Jidda tuni ta hau ta zauna. Ya matsa fuska Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Kai yaro, je ka da kifinka, wallahi na fasa siya tunda Mai Jidda ta ce ya yi tsada, idan mun je rumfar Ɗantani ma siya. Ina jin nashi sun fi wannan arha, dama ajiye shi zan yi sai yamma idan mun dawo. Ƙila ma ragowar na jiya ne, kar na je ya buga kafin mu dawo. Don yadda na ga wannan jagulallen kifin nan da alama kwantai ne." Mai kifi ya saki baki yana kallon Gwaggo Larai. Tuni Mai Jidda ta karɓe zancen, "Ke ma Gwaggo da waye ce ki tsaye da shi, sai wani zuba mutane ido yake kamar mujiya. Ni irin dama masu tallan kifin nan ban yarda da kifinsu ba, gaskiya mu wuce, kar mu je a rufe hanyar masallaci, kin san dai ba sa ɗaga ƙafa." Gwaggo na jin haka ta yi gaba, Mai Jidda da makulli a hannunta ta sa masa ki ta rufe, suka bar mai kifi a tsaye da yankakken kifi a hannu. Mai Jidda har da yi mai bal da robar kifin gefe, sannan bisa tsautsayi kifin hannunsa rabi ya zube, ta gaba abinta ko a jikinta. Sai na suna zuwa titi suka tare bus ɗin da za ta kai su Rimi asibiti. Mai Jidda kan maleji aka zauna, Gwaggo na kujera, sannan suka tafi. Bayan wani lokaci motar da su Gwaggo suka hau ta cika maƙil har maleji. Faɗa ne ya turke tsakanin Mai Jidda da wata yarinya, ba kunya Gwaggo ta shigar mata, saboda ko kaɗan Gwaggo ba ta son laifinta, don mahaifi da mahaifiyar Mai Jidda sun rasu, shi yasa ta taso a hannun Gwaggo a sangarce ba kwaɓa, sai abin da ta yi niyya take yi, kuma komai ta yi Gwaggo ba za ta mata faɗa ko tsawatar mata ba. Har suka ƙarasa Gwaggo na ta masifa gidan babba.
Gidan babban ɗan Gwaggo suka je, shi ma kuma dama Mai Jidda ce ta damu sai sun je, saboda shi ma Kawu Haruna mutum ne ba mai faɗa ba, akwai shi da sanyin hali, shi ya sa tasu ta zo ɗaya da Mai Jidda. Su Gwaggo ba su suka dawo ba sai yamma liƙis. Gwaggo na buɗe ƙofa wasu 'yan mata suka ƙaraso da sauri wajenta, kowa da ƙarar da ya kawo mata ta Mai Jidda. Tsuke fuska ta yi ta zage su tas sannan ta kore su. Haushin Gwaggo ne ya kama su suka tafi suna gunguni suna watsa wa Mai Jidda mugun kallo. Sanin halin Mai Jidda ba kamar lasa ba ce, shi ya sa ba su yi gigin taɓa ta ba, amma yadda suke jin haushin Mai Jidda ya ci su naɗa mata dukan tsiya. Bayan sun shiga cikin gidan, Gwaggo ta bar mata shimfiɗa tana mai da numfashin gajiya. Mai Jidda ma gefen Gwaggo ta kwanta ta ɗora kanta a kan cinyar Gwaggo. Ƙarnin kifi Gwaggo ke ji. Ɗan waige ta yi tana neman inda za ta ji yake ƙarnin. Bayan sun huta Gwaggo ta tashi za ta ɗora musu girki. Tana ɗauko tukunya ta buɗe sai ganin yankakken kifi ta yi a ciki tana kallon ƙwayar idon ɗaya ya ƙifta mata ido a cikin kifayen. Gaba ɗaya abin ya bawa Gwaggo tsoro ya bata mamaki, ya kifi da ƙifta ido. Salati Gwaggo ta rabka tana ja da baya cikin tsoro take faɗin, "Me nake gani ni Hansatu kamar ɗanyen kifi? Ke Mai Jidda, zo ki taya ni gani." Mai Jidda tunaninta rikicin Gwaggo ne, tana daga zaune ta ce wa Gwaggo, Tunda kifin kika gani ai shi ɗin ne ke ma Gwaggo, banda abinki. Kifin ƙafa gare shi da zai shigo har ciki ba ma nan. Idan na ce kin fiye rigima ki ce zan gaya miki magana. Ganin kifi na yi mata murmushi ya sa Gwaggo ta ƙara rabka wani salatin tana sakin tukunyar tana yi gaba. Mai Jidda dariya take Gwaggo har da riƙe ciki ta ce, "Gwaggo, me yake faruwa ne don Allah? Ko kunyar gudu baki ji ba? Gudu kike yi amma kamar mai rawar itigi." Gwaggo bata bi ta kan Mai Jidda ba, ta raɓe a jikin katanga tana leƙen tukunyar da ta jefar. Wani kan kifi ta hango suna da ido ya ƙara kashe mata ido ɗaya sannan ya washe mata baki. Daskarewa Gwaggo ta yi cikin tashin hankali ta miƙa hannu tana nuna Mai Jidda kifin. Da saurinta Mai Jidda ta ƙarasa wajen bashiri ta dakata, musamman yadda ta ga kan kifin yana wangale mata baki. Ƙanƙame Gwaggo ta tana ihu cikin tashin hankali take faɗin, "Wayyo Gwaggo, kan kifi yana wangale baki zai cinye ki. Ki taimake ni Gwaggo, na yi gamo da aljanin kifi." Ita kanta Gwaggo abin tsoro yake bata, amma sai ta ɗan daƙe ta ƙara leƙawa, amma ga mamakinta sai ta ga tukunyar wayan ko irin alamun jinin kifi babu. Gwaggo ta jima tana kallon tukunyar amma ko ɗishin kifi bata gani ba. Zama Mai Jidda ta yi shirin yi daga jikinta, carab ta ƙara kankame Gwaggo kamar za a ƙwace mata ita. Ita ma Gwaggo bata gama sakewa ba, suna cikin haka ba zato wani almajiri ya rabka bara. Yana allazi wahidi. Mai Jidda ce ta faɗa a guje cikin ɗaki ta bar Gwaggo jikinta sai rawa yake. Ta mara mata baya ita ma daga baya. Ƙafarta ɗaya ɗingishi take yi, amma a lokacin nan tuni ta take ta bata sani ba. Almajirin shi dariya ma abin ya bashi, shi yana ta yi yana ƙyaƙyatawa. Gwaggo da ke ɗaki ta cika fam jin yadda almajiri ke babbaka dariya, leƙawa ta yi don ta masa magana tana kallon fuskar almajiri sai gani ta yi kansa ya koma rabkeken kifi. Da 'yan haƙora guda biyu yana wangale musu baki. Mai Jidda dama tuni ta haye gadon Gwaggo ta kudindine kanta. Hankalin Gwaggo ƙara tashi ya yi ganin haƙoran kifi na cirewa yana komawa bakin kifin da kanshi. Da sauri ta maƙale gefen Mai Jidda tana sauke ajiyar zuciya, ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Shi kuwa almajiri yana ganin Gwaggo ta matsa daga ƙofa ya kama gabansa yana tafe, idan ya tuno gudun su Gwaggo sai ya fashi da dariya abinsa. Jin shiru ba alamar almajiri ya sa Gwaggo leƙawa. Ganin baya nan cikin sanda ta fara raɗa wa Mai Jidda magana ƙasa-ƙasa ta ce, Taso mu fice daga gidan nan Mai Jidda, wallahi da alamu aljanu ne a gidan nan. Mai Jidda na jin haka ta zabura ta ɗago kai za ta yi wa Gwaggo magana, ta ga kan Gwaggo ya koma mata na ƙaton kifi irin manyan tarwaɗan nan ya wangale baki yana shirin haɗiye ta. Mai Jidda mutuwar zaune ta yi tana ja da baya. Ganin irin kallon da Mai Jidda ke mata ya sa Gwaggo ta fara shan jinin jikinta. Dan waigawa ta ya tunaninta ko wani abu Mai Jidda ta gano ya sa take haka. Ganin babu komai ya sa Gwaggo ta fara magana. Sannan ta ce, Mai Jidda, ko wani abin kika gani? Mai Jidda idonta kuwa gani ta yi kan kifin jikin Gwaggo ya wage mata haƙora ya haɗa harshe sannan ya yunƙuro zai kai bakinsa kanta. Da gudun gaske Mai Jidda ta fice daga gidan tana ihu tana faɗin, wayyo Allah ku taimaka min, Gwaggo ta koma kifi za ta cinye ni. Ita kuwa Gwaggo ganin Mai Jidda ta bazama a guje ya sa ita ma ta ɗingisa ta bi bayanta tana yi kuwar neman taimakon mutane tana faɗin, jama'a ku taimako ku taro min Mai Jidda, makarai suna neman haukata mu. Yawancin waɗanda Gwaggo take yi wa kururuwa sai dai su ɗauke kai gefe saboda Mai Jidda ta gunduri kowa, kuma ko sun kai ƙara ba abin da Gwaggo take mata sai dai ma ta bi su da baƙar magana. Malam Audu mai kayan miya shine ya hango Gwaggo tsaye ta riƙe ƙugunta tana yi kuwa da alama gajiya ta yi da gudun tunda akwai yanayin girma ga ciwon kafar da take fama da shi. Rufe kayan miyarsa ya yi da buhu sannan ya ƙaraso wajen Gwaggo. Tun kafin Malam Audu ya ƙaraso ta zurawa ƙafafunsa idanu, gizo ƙafafun suke mata. Ƙafar dama ta ganta da kofato, ƙafar hagu kuma ta ganta da ƙafar zakara, dukkaninsu tafka-tafka. Matsawa Gwaggo ta soma yi shi kuma Malam Audi ko a jikinsa sai ma murmushi da yake yi yana tafi yana cin so yake ya cin mata ya ce, Gwaggo barka dai, wai Mai Jiddan taki nisan zango ta ne? Gwaggo ido ta fara zarowa tana faɗin, shikenan yau ni Hansatu makarai sun riga sun buɗe min ido. Da sauri ta juya tana tafe tana ɗingisawa da sauri da sauri. Mamaki ne ya kama Malam Audi, shi ma binta yayi ya sha gabanta ya ce, Gwaggo yau ni ne baki gane ba har kike kira na da makarai. A cikin idanun Gwaggo kuwa gani ta yi wagegen kifin nan ya wage mata baki, ƙwayar idonsa na fitowa tana komawa. Fitsari ne ke bin ƙafar inna, ƙafafuwanta sai rawa suke kamar mai rawar rawa. Tana shirin guduwa ne sai ganin mai kifin ta a gabanta wanda suka taya ita da Mai Jidda har ƙasa Gwaggo ta tsuguna tana ba shi haƙuri, don Allah bawan Allah, idan abin da muka yi maka ne ya sa kake razana mu, ka duba Allah ka duba Annabi ka yi haƙuri. Shi kuwa kallon Gwaggo yake sannan ya buɗe baki kamar mai shirin yin dariya. Gwaggo sai gani ta yi kifaye na faɗowa daga bakinsa suna sakkowa suna magana har da masu tsalle suna taɓa haɓarta. Malam Audu da ke mamakin wai yau shi Gwaggo take tsugunawa sai gani ya yi luwo Gwaggo ta yanke jiki ta faɗi. Malam Audu salati ya rabka yana yi kuwar mutane na neman taimako. Kafin wani lokaci mutane ne danƙam tsaye a kan Gwaggo. Musa mai walda ne ya ce, to ku taimaka mu kama ta kai ta gida mana. Malam Audu ya ce, idan mun kai ta gida wa zai kula da ita? Haɗuwar mu da ita kenan fa, wai Mai Jidda take nema. Kawai mu kai ta gidan mai unguwa. Gaba ɗaya suka amince da shawarar Malam Audi. Ɗaukan Gwaggo aka yi lokacin har an fara kiran sallar magariba. Har tsakar gidan mai unguwa suka shiga da ita, aka shimfiɗe ta akan tabarma. Uwar gidan mai unguwa Uwani ita ce ta ɗebo ruwa a buta ta yayyafa wa Gwaggo a zabura ta yunƙura tana ƙoƙarin tashi. Cikin zafin nama Uwani ta riƙe ta sosai tana mata sannu, sai da Gwaggo ta da nutsuwarta sannan ta ce wa Uwani, Uwani ban ga ta zama ba, ban san inda Mai Jidda take ba. Ta ce a'a Gwaggo don Allah ki bari malam ya dawo, kin ga in kika tafi mu zai yi wa faɗa. Suna cikin haka mai unguwa ya sallama ya shigo cikin gidan. Ko gaisawa ba su yi da Gwaggo ba ta cewa mai unguwa, Allah ya taimake ka, na gode da taimakon da aka min, amma zan je nemo Mai Jidda 'yar marainiyar Allah.
Zama mai unguwa ya kan kujerarsa yana muzurai ya ce, "Duk an gaya min abin da yake faruwa kuma mun tura mutane su nemo ta, ki bari a da ita sai ku wuce gaba ɗaya. Tunda mu ne da alhakin kula da ku." Ba don taso ba ka Gwaggo ta haƙura, alwala ta je ta gabatar sannan ta yi sallah, amma har zuwa wannan lokacin Gwaggo ba ta saki jikinta ba. Tana idarwa sai ga Mudi da Ado suna riƙe da hannun Mai Jidda, sai fusge-fusge take yi tana neman guduwa tana faɗin, "Kar ku kai ni wajen Gwaggo, ta zama kifi, cinye ni za ta yi." Da kyar suka samu suka shiga da ita. Gwaggo na yunƙurin zuwa wajenta da sauri ta matsa da baya tana maƙale Mudi tana faɗin, "Kaga haƙoran kifi suna faɗowa daga bakinta. Wayyo Allah na, kunga har da jini a bakinsa yana zuba." Mudi ƙoƙarin yake ce Mai Jidda yake cikin muryar ustazai yana faɗin, "Subhanallah, me haka kike shirin aikatawa haka Mai Jidda, sai maƙale min kike." Ita kuwa Mai Jidda bata ma san yana yi ba, tuni Gwaggo ta fara zub da kwalla tana cewa, "Yanzu Mai Jidda, ni ce na zama kifi, yo mayya kika ɗauke ni da zaki ce jini na fita a bakina?" Kusa da mai unguwa Ado ya ƙarasa ya ce, "Ranka ya daɗe, al'amarin mutanen nan ina ganin kamar da shafar mutanen ɓoye ne. Ko turare za a yi musu." Cikin izza da isa mai unguwa ya watsa Ado a rara ya ce, "Wai aljanu kake nufi? To sun ci ubansu, sun haɗa har da uwarsa aljanun. Ni akwai wani iskanci da aljani zai nuna min ne komi, ni ma aljanin kaina ne, ba wata barazana da aljani zai mun." Maganar mai unguwa ce ta maƙale lokacin da ya juya ya kalli can ƙofar kicin ɗin gidan sa wanda yake jikin banɗaki. Wulgawar wani abu ya gani daga banɗakin ya faɗa cikin kicin ɗin. Ta windo ya ga ana turo jela ana karkaɗa, alamar jelar kifi ce. Ƙura wajen ido yayi yana kallo sai kuma ya ga babu komai, jelar kifin ta ɓace. Mai unguwa cikinsa ne ya karta, tsoro ya fara kama shi. Cikin rashin sani Mudi ya katse mai unguwa da "Ranka shi daɗe." Ai kuwa zabure ya waigo wajensa yana muzurai. Gudun kar su Ado su fahimci halin da yake ciki ya sa mai unguwa mazewa ya dake yana muzurai, shi a dole baya son raini. Mudi ne ya ce, "Allah ya taimake ka ya ƙara yawancin lafiya, wani hukunci kuka yanke yanzu?" Mai unguwa ƙara baza babbar rigarsa yayi yana kallon gefe da gefe sannan ya ce, "Mun yanke hukuncin a mai da ita Gwaggo Larai da jikar ta gida." Tun mai unguwa bai dire maganar ba, Mai Jidda ta yi tsalle ta dire ta katse shi, "Ni wallahi ba zan koma ba, Gwaggo cinye ni za ta yi, kanta ya koma na tarwaɗa, ni kuma ku mai da ni gidan kawu Alasan." Ta ƙarasa maganar tana ƙara ƙwaƙume Mudi cikin jin tsoron ganin fuskar Gwaggo. Mudi baya ya ja yana shirin janye Mai Jidda, amma ina, ƙara riƙe shi take yi tsam. Gwaggo haushi ne tuni ya cika ta, tana ganin lamarin Mai Jidda kamar har da iskancinta. A zuciya ta yi kan Mai Jidda za ta dake ta, ai kuwa tana ganin haka Mai Jidda ta yi bayan kujerar mai unguwa da gudun gaske. Gwaggo faɗa ta fara yi cikin huci da ɓacin rai. "Mai Jidda, yau ni za ki yi wa iya shege don ubanki, mayya kika mai da ni da zan cinye ki, za mu gauraya da ke ne. ‘Yar banza, ni ce na koma tarwaɗa ko? Ni idan na kama ki sai na mai da ki sukun biya ke kuma." Ado ne ya kalli mai unguwa ya gimtse dariyarsa ya ce, "Allah ya ƙara girman masarauta, ina ganin wannan lamari kamata ya yi a sanya su Mudi a ciki ko Malam Liman, domin kowa ya san irin ƙaunar da ke tsakanin Gwaggo Larai da Mai Jidda. Ni ina ganin a duba lamari." A zafafe mai unguwa ya katse shi, "Ado, me ka mai da mu ne, wato lamari ya gagare mu har sai wannan ya shiga ko kuma Malam Liman, lallai yawan zamanmu da ku ya sa an fara kawo mana wargi. Wai ba taƙamarka ko aljanu ba ne suke razana su, to ba wasu aljanu da zan ji shakka ko shayinsu, ni na fi son ma su fito mu yi artabin ƙwanji da su. Daga nan za su gane bambancinmu da su, su gane gadon masarautar mai unguwa ba wasa ba ce, gado sai ɗan gado." Kallon Gwaggo ya ci gaba da cewa, "Gwaggo, tashi ki tafi, ita kuma Mai Jidda sai mun yi maganin abin da yake kanta tukunna." Zaro ido Gwaggo ta yi cikin tashin hankali ta ce, "Wallahi wannan gidan na bar shi ko a lahira bana fatan kuma ganin mai kama da shi." Da Da idanuna na ga kifi na min dariya, sannan a ce na koma ciki da tsohon daren nan. Cikin tsuke fuska haɗe da muzurai mai unguwa ya ce, gyara dai a dinga iya magana a gabanmu, ya kamata a san a gaban wanda ake kai. Muddin kuma na ji na kuma jin wannan maganar za ki sani. Mudi ne ya kalli Gwaggo cikin sauri ya ce, Gwaggo, ana gaban mai unguwa a dinga gyara magana, ba komai za a dinga furtawa ba, a tashi a tafi gida, wannan umarnin ranka shi daɗe ne. Ɗauke kai Gwaggo ta gefe kamar ba da ita ake ba. Mudi ne ya ƙara magana amma Gwaggo ta yi biris da shi. Ganin haka ya sa mai unguwa ya ce a ƙyale Gwaggo ita ma ta kwana zuwa safiya sai ya yi musu magani. Can gefe mai Jidda ta koma ta raƙube tana satar ƙwallon Gwaggo. Ita ma Gwaggo daga wajen take ta wurgawa mai Jidda rara, suna haɗa ido sai mai Jidda ta ɗauke kai duk da ta ka fuskar Gwaggo ta dawo daidai yanda take. Bayan sallar isha'i mai unguwa ne ya sa aka kawo Gwaggo abinci sannan aka miƙa mai Jidda nata. Lokacin kwanciya Gwaggo a ɗakin uwar gidan mai unguwa aka yi mata shimfiɗa, ita kuma mai Jidda a ɗakin amarya aka yi mata. Duk da haka mai Jidda a tsorace take, bata saki jiki ba, gani take kamar wani abin zai kama ta. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ɗan Ba Ƙara. Labarin da marubuciya Amira Adam ta rubuta. Ni kuma Abba Efx na kawo muku shi a matsayin barka da sallah, tunda kun hana naman sallah ni ga tsaraba ta na kawo muku. Don haka kar da ku ɓoye, ku ci a hankali, ni dai ba ruwana.